Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Tiriliyan 3.10 kacal gwamnatin Najeriya ta kashe cikin bashin naira tiriliyan 12 da ta ciyo. Babbar Kotun Tarayyar Najeriya ta umarci yin aiki a ranakun ƙarshen mako don karɓar ƙararrakin zaɓukan zaɓen shekarar 2027. Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa na yin bincike kan zargin yin cushen alhazai a cikin hajjin bana. Amurka ta sanya wa Iran takunkumi kan mashigar Hormuz. Ga cikakkun labarin. Gwamnatin tarayya ta kashe Naira tiriliyan 3.10 kacal wajen ayyukan raya ƙasa a watanni 9 na farkon shekarar 2025, duk da cewa ta samu bashin tiriliyan 11.89 daga hanyoyin karɓar bashi daban-daban. Rahoton aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 da Ofishin Kasafin Kuɗi na Tarayya ya fitar ya nuna cewa jimillar kuɗaɗen bashin da gwamnati ta samu zuwa watan Satumban shekarar 2025 sun kai Naira tiriliyan 7.8, bashin da ya fito daga cikin gida ne, yayin da Naira tiriliyan 4.81 suka fito daga ƙasashen waje da na hukumomin duniya domin ayyukan raya ƙasa. Sai dai kuɗin da aka kashe wajen ayyukan raya ƙasa an yi su ne a kan Naira tiriliyan 3.10, wanda ke nuna an yi amfani da kusan kashi 26.7 cikin ɗari na kuɗaɗen bashin da aka samu. Rahoton ya kuma nuna cewa wannan adadi ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da abin da aka tsara kashewa a zangon farko na shekarar, inda aka sa ran kashe Naira tiriliyan 17.58 wajen ayyukan raya ƙasa. Hakan na nufin akwai giɓin Naira tiriliyan 14.48, wato kashi 82.3 cikin ɗari. Babbar Kotun Tarayyar Najeriya ta umarci dukkan rassanta da su ci gaba da aiki a ranakun ƙarshen mako da kuma ranakun hutun gwamnati domin karɓar ƙorafe-ƙorafe na zaɓe gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Sanarwar na ƙunshe ne a cikin wata takarda da babban magatakardar kotu Yahaya Shafa ya sanya wa hannu a ranar Alhamis. A cikin sanarwar, an ɗauki matakin ne saboda wa'adin da kundin tsarin mulki da dokoki suka tanada wajen shigarwa da kuma yanke hukunci kan shari'o'i kafin zaɓe. Hukumar Kula da Aikin Hajji ta Najeriya (NAHCON) ta fara gudanar da bincike kan wasu kamfanonin kula da baƙi da ake zargin an kawo ƙarin alhazai fiye da adadin da aka amince musu da shi a aikin hajjin shekarar 2026 da ake gudanarwa a ƙasar Saudiyya. Hukumar ta ce ana kuma binciken kamfanonin ne kan zargin cin zarafin wasu alhazai da aka ɗora musu alhakin kula da wasu a ƙasa mai tsarki. Shugaban Hukumar Alhazai, Ismail Abba Yusuf, ya baiwa Kwamitin Tsaro na Musamman na hukumar umarnin gano kamfanonin da ake zargi tare da gudanar da cikakken bincike kan yadda aka samu karya dokokin aikin hajji. Hukumar ta bayyana cewa duk wani kamfanin da aka samu da laifin bayan kammala binciken zai fuskanci hukunci mai tsauri, ciki har da yiwuwar soke ko janye lasisin gudanar da aikin hajji da aka baiwa kamfanin. NAHCON ta ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin tabbatar da bin dokoki da ƙa'idojin aikin hajji tare da kare lafiya da walwalar alhazan Najeriya a ƙasa mai tsarki.
Marayu wasu mutane ne da suka rasa iyayensu lokacin da suke ƙanana. Irin waɗannan yaran kan tsinci kansu cikin wani yanayi na ban tausayi. Har ma a irin waɗannan lokuta na shagulgulan sallah, marayu kan kasancewa cikin maraici. Hakan ya sa wata ƙungiya mai ƙoƙarin taimakawa marayu ta gudanar da layya ga irin waɗannan nau'in mutanen, har ma da masu buƙata ta musamman. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kimanin mabukata fiye da 200 ne dai suka amfana da tallafin nama wanda ƙungiyar nan ne tallafawa harkokin marayu ta ƙaramar hukumar Misau, wato ƙungiyar kula da marayu da masu buƙata ta musamman ta ƙaramar hukumar Misau ta jagoranta. Yayin da yake gabatar da jawabi, shugaban kwamitin da'awa na ƙungiyar Izala ta ƙaramar hukumar Misau, Malam Muhammad Attahir, ya jaddada muhimmancin da ke akwai na ganin al'umma, musamman masu hannu da shuni, sun taimakawa al'umma.
Yadda a musamman a irin halin yanzu, wanda ya yi ke da hali ya yanka, shi ma zai ɗan samu sararawa, to kai ma za ka samu sarara wanda baka da hali. Wannan shine buƙatar musulmi a duk inda yake, ya taimaka wa ɗan uwansa a halin yana raye ko bayan ya mutu ma, ya taimaka masa da addu'a. Saboda haka, a taƙaice, saboda lokaci ya ƙure, ina addu'a waɗanda suka karɓi wannan kira kuma suke ba da wannan gudunmawa a duk wani lokacin da wasu abubuwa ya faru irin waɗannan. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri.
Tun da farko da yake jawabi, shugaban wannan gidauniyar taimakawa marayu da masu buƙata ta musamman reshen karamar hukumar Misau, Malam Balarabe Musa, wadda kuma shine wakilin marayun Misau, ya ce ya zama wajibi su ayyana waɗanda ke ci gaba da taimakawa wannan ƙungiya domin zaburar da wasu al'ummomi su ma su koyi da wannan aiki.
Wannan kwamiti kullum burinsa shine a sanya farin ciki a bayin Allah, musamman marayu wayanda mahaifansu sun koma ga Allah. Mu ma muna nan kan hanya za mu riski inda iyayensu suka je. Sa'annan da kuma masu buƙata ta musamman wanda sai an fita an nema ko kuma babu lafiyar jiki, da kuma akalla marasa ƙarfi wanda ba dama a layyar, sai an fita kullum an nema da makamantansu. To alhamdulillahi, kamar kullum a wannan kwamiti, baya da irin ƙoƙari da kuma haɗin kai da yake samu na bayin Allah, ya tsara an sayi wasu manya-manyan shanu guda biyu. Wannan shanu da aka saye su, a ɗaya an saye ta 600,000, ɗaya an saye ta 650,000. In an haɗa kenan kaga kusan 1,250,000, tare da gudunmawa da aka samu ne a wajen bayin Allah wa'yanda suke ba da haɗin kai kullum domin su ga an taimaki marayu, an tallafi marayu, an sa farin ciki a marayun nan.
Su ma dai waɗanda suka amfana da wannan tallafi irin su Sarkin Kuramen Misau, har ma da Malam Idris Gurgo da kuma uwar gida Aishatu, sun nuna gamsuwarsu kan yadda al'ummomi suka taimaka, kana kuma kwamitin da suka gudanar da rabon wadda suka gudanar da addu'o'in alheri gare su.
Alhamdulillah, mun gode Allah, Allah Ubangiji ya biya su wanda suka yi. Mu ma Allah ya sa shekara mai zuwa mu ma mu yi kamar yadda aka ba mu mu bayar.
Mun yi godiya da yabon wanda suka yi ba da sadaka da wakilai wanda suka tsaya suka yi tsakani da Allah da marayu. Allah Ubangiji ya mana albarka gaba ɗaya.
Dama da ita wannan gidauniya tare da tana gudanar da irin waɗannan ayyuka, kama daga rabon nama a lokacin layya, har ma da ɗinka wa marayu da masu buƙata ta musamman lokacin sallar azumi, da ma samar da abinci domin taimakawa al'ummomi. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau.
Gwamnatin Amurka ta sanar da ƙaƙaba sabon takunkumi kan hukumar kula da mashigar ruwa na Strait of Hormuz ta Iran, wadda Tehran ta kafa domin karɓar kuɗaɗen zirga-zirgar jiragen ruwa da take bi ta mashigin. Amurka ta sanar da hakan ranar Laraba, inda ta zargi Iran da ƙoƙarin amfani da harkokin sufuri na ruwa wajen samun kuɗaɗe domin tallafawa shirye-shiryen makamanta da ƙungiyoyin da Amurka ke kira masu tada ƙayar baya. Ta ce matakin Iran na karɓar kuɗi daga jiragen ruwa masu wucewa ta mashigar Hormuz na nuna cewa takunkuman tattalin arzikin da aka sanya mata sun jefa gwamnatin cikin matsin kuɗi.
Amurka ta kuma yi barazanar cewa duk wata ƙasa ko kamfani da ya biya waɗannan kuɗaɗen na iya fuskantar takunkumi, saboda haka hakan na iya zama taimako ga Iran. Mashigar Hormuz na daga cikin manyan hanyoyin jigilar mai da iskar gas a duniya, inda kusan kaso 25 cikin ɗari na man fetur da iskar gas ke ratsawa ta wannan hanyar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanun su. Tiriliyan 3.10 kacal gwamnatin Najeriya ta kashe cikin bashin naira tiriliyan 12 da ta ciyo. Babbar Kotun Tarayyar Najeriya ta umarci yin aiki a ranakun ƙarshen mako don karɓar ƙararrakin zaɓen shekarar 2027. Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa na yin bincike kan zargin yin cushen alhazai a aikin hajjin bana. Da muka tsallaka ƙasashen waje kuma, kun ji cewa Amurka ta sanya wa Iran takunkumi kan mashigin Hormuz. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.